Yau a taƙaice za mu kawo muku bayanin wani sabon tsari ne da ainihin kamfanin Airtel ya fitar. Wannan tsarin shine idan ka sa ka yi recharging 200, za a baka data na 1.7 gig, ko kuma kaga MB ne 1700 MB, wanda dai duk ɗaya yake da 1.7 gig da 1700 MB, duk ɗaya ne. So da kuma katin kira na bonus 500, ko kuma idan ka sa katin 500 za su baka 5.5 gig tare kuma da bonus, ma'ana kuɗi na kira 1500. Kuma duka wannan bonus ɗin da wannan datar duka za su ɗauki wata ɗai in har baka canye su ba, suna nan kana amfana da su. Sai dai idan ka ƙarar da su, to kuma shikenan, sai ka sake yin wani tsari. So wannan shine tsarin da kamfanin Airtel ya fitar yanzu domin ya taimaka ma masu amfani da ainihin layin su na Airtel su amfana da wannan garaɓasa. So abin da ɗaya nake son ku fahimta shine cewa sai idan kana da layin Airtel ɗaya kake iya amfana da wannan tsari. In kuma har baka da shi, to gaskiya sai dai ka yi haƙuri ko kuma ka nemi ainihin layi. Bayan haka kuma abin da nake son ku fahimta shine cewa ba kowane irin layi ba ne yake yi, domin a layukan su sun zaɓi wasu layuka waɗanda su ɗaya ne suke iya amfana da wannan ainihin garaɓasa. Akwai sabbin layukan su da suke yi, akwai kuma tsoffin layukan da ma mutane suna ɗauke da su kuma ba su sani ma suna cikin wannan tsarin ko ba su cikin wannan tsarin ba. Don haka idan har kana buƙatan wannan tsari, to abin da za ka yi shine ba za ka iya yi ma kanka ba gaskiya, kai da kake da layin, don ko ka so 200 ka sa ba zai yi ba. Akwai waɗanda aka ware aka suka yi rijistan shi wannan tsarin, wanda wurinsu za ka je ka same su, ka musu bayani, ka ba su waɗannan kuɗin, sai su tura ma ko nawa kake so. Idan ka ziyarci dukkanin masu waɗanda ka san a da suna rijista, to ina tunanin duka sun yi wannan tsarin, suna iya yi ma. In kuma har misali a yankin da kake kana buƙata kuma babu wani agent nasu, to kana iya ka tuntuɓi waɗannan lambobin, domin waɗannan lambobin suna iya yi ma. Za su iya yi ma a duk inda kake a faɗin Najeriya. Iyaka kurin abu biyu za su buƙaci. Na ɗaya, za su buƙaci number ka na layin da za a yi ma data, da kuma ma'ana number da za a tura ma shi wannan datar da kuma bonus ɗin, ko da kuma ainihin ko na nawa kake so, na 200 ne ko na 500, abin da dai ya yi sama. Don haka ga masu buƙatar wannan tsarin suna iya su tuntuɓi waɗannan lambobi 09020396806 ko kuma 07038505035. Wayannan su ne layukan da kake iya ka tuntuɓe su in har kana buƙatar wannan tsarin. Kuma kamar da na yi bayani cewa duk inda kake a faɗin Najeriya, in dai har kana buƙatar wannan garaɓasar, to kana iya samun shi idan ka kira su. Kuma abu biyu ne kamar da na yi bayani, kurin daga number wayar ka sai ainihin na nawa kake so, na 200 ko abin da ya yi sama. Kuma ka sani kamar da na bayani cewa ba kowane layi suke badawa. Don haka sai ka tuntuɓi su waɗannan agent ɗin, su ne ke iya gano layinka yana iya amfana ko baya iya, domin akwai lambobin da sai sun sa sannan su buƙaci ka ba su number layinka, sannan sai ka ga message kurin ya shigo ma cewa kana iya amfana da wannan tsarin. Don haka ku kasance tare da mu a kowane lokaci in muka samu sabon tsari da kamfanin Airtel ya fitar ko na MTN ko kuma na kowane network ya fitar domin sauƙaƙa ma masu amfani, za mu yi ƙoƙari mu dinga kawo muku a cikin wannan tasha tamu. Don kasancewa tare da mu, sai ku danna mana alaman subscribe tare da alaman ƙararrawa. Wannan shine zai ba ku dama a duk lokacin da muka kawo ko kuma muka aza sabon tsari da waɗannan kamfuna suke kawowa, za ku amfana da su. Mun gode.